Hamda, littafi na 51. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar alkiyama. Littafin Hamda, littafi na 51. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai. Ƙawa, ke ba ga inda idanuwa na suka yi bacci ne fa a cikin su fa. Da alama dai baccin ɗazun da kika saka ni ne bai ishe ni ba. Ta ce, wani yau ake ɓoye min wani abun. Aboki, yaushe ka fara ɓoye min damuwarka? Yaushe ka fara sanya hijabi tsakanin sirrina da naka? Duk faɗin da kake ni da kai abu guda ne, ashe ma ba haka ba ne. Shin dama ashe akwai wata rana da zaka ɓoye min damuwarka? Ni ce fa wacce muke tauna matsalolinmu mu magance sa ba tare da wani ya sani ba. Ashe dama faɗin mu sirrin junanmu da kake abun ba haka ba ne? Faɗin cewa mu sirrikan junanmu ne ashe ba haka ba? Ban taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba. A littafin da ya gabata masu saurare ta wurare ne muka dakata, sai ku haƙuri in ma an samu akasi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga a ci gaban labarin. Dan sun koyar da kai ta yi ta fara nana ta tare da miƙewa zaune ta tankwashe kafafuwanta ta kuma dubansa da kyau. Nan take sai ga hawaye ya cika idanuwanta. Hannunsa ta riko ta kankame shi cikin nata ta ce, tabbas akwai abin da yake damunka. Dama aini na sani akwai ranar da za ta zo irin haka. Hannunsa ta daɗa kankamewa cikin nata ta ci gaba da faɗin, ka yi haƙuri, amma ka sani na fi ka jin damuwa fiye da kai. Ni na riga da na sani dama kana damuwa, kana hana ni damuwa ne kawai kai kana yi. Na riga da na sani idan da a ce mutum shi yake ba wa kansa abu da ƙarfin dukiya, wallahi da na sadaukar da dukiya. Wallahi idan da na san inda zan je na samu maganin da zan sha ya zamo silar haihuwa, da na tafi ko da bangon duniya ce domin samun farin cikinka. Na gaza baka ɗa, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Ta kuma nana ta kalmar haƙuri yayin da tuni hawaye da idanuwanta suka fara ya zuba. Da sauri ya miƙe zaune tare da janyo ta jikinsa yana faɗin, ke me ka wannan maganar? Ba na ce kada na sake jin wannan maganar a bakinki ba. Me yanayin ta? Me ya kawo ta yanzu kuma? Ok, so kike ki kawar da farin cikin da yake nan ko? Haihuwa dama ashe mutum shi yake bawa kansa haihuwa? Ok, kin manta cewa Allah shi yake baiwa bayin haihuwa? So kike ki sabo to ki gaggawan tuba maza yanzu. Yayi magana yana share mata hawaye. Kana ya ci gaba da faɗin, daina kuka, kada na sake jin wannan maganar a bakinki. Kada ma na sake ji, idan ma kuma so kike ma ki koyi yadda ma za ki riƙa ɓata min rai to sai ki ci gaba da yin irin wannan magana. Na dai ce ba na buƙatar sa. Na ce miki ina son haihuwa ne? Ai Allah bai nufa na samu ba, ya zan yi? Idan ma ya so ai sai ya ba mu, bare ma mu da su da mu da masu ƴaƴan muka yi musu hidima, kama daga gidan marayu, makarantu da dai sauransu. Su ɗin ma ai ba namu ba ne ƴaƴan da aka haifa ɗin na suwaye? Su ma duka ƴaƴanmu ne. Mai da hawayenki kin ji ko? Fara ƴar duma-duma ta, ki shiru kin ji? Kai ta shiga girgizawa tana faɗin, na yi shiru ba zan sake ba, ka yafe min. Kai ya jinjina kana ya koma ya jingini bayansa da jikin gado. Ita kuma zama ta gyara suna fuskantar juna ta ce, ya ce to ko kefa fara ƴar duma-duma, to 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 na yafe, na yafe kin ji? Ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Dariya ta yi kana ta ɗan gobar da kanta cikin muryar shagwaba a hankali ta ce, na yadda ba abin da na faɗa yanzu ke damunka ba, amma na tabbata akwai wani abu. Zuciyata ba za ta samu sukuni ba har idan ma ban zamo silar kawar da damuwarka ba, amma babu damuwa tunda dai ka nuna baka so na sani. Yau rana ta farko da ka taɓa ɓoye min damuwarka, ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo ka ɓoye min damuwarka ba. Damuwarka tawa ce kamar yadda yake tawa taka ce. Ai ban san cewa haka yanzu ka ɗauke ni ba, shikenan babu damuwa. Ta yi magana tana ƙoƙarin sauka a gado. Dakatar da ita yayi ta hanyar riƙe hannuwanta kana ya ɗan ja numfashi sannan ya ce, a bar shi kawai, faɗar shi ma ba shi da wani amfani. Ido ta ƙura masa sannan ta ce, haka ka ce? A bar shi ya ci gaba da damunka da cinka a cikin rai ko? Kada ka mance na fi kowa saninka ko kai waye. Tun sati 2 da suka wuce na fara fahimtar akwai wani abun da ke damunka. Ban daɗa gaskata hakan ba sai yau da aka shigo gida. Rungumarka da na yi jikinka da zuciyarka suka tabbatar min da haka, da kuma tabbacin damuwar naka ya ƙaru a yau.
Tambayar ka da na yi ɗazu da za ka tafi masallaci ya kuma bani amsar abin da nake ƙara zargi. Babu halin da za ka shiga ko da daidai da na saƙon ne ban gane shi ba. Ganin yadda ta haƙiƙance ta nuna damuwarta matuƙa kan shi, ta kuma nuna ɓacin ranta matuƙa, tana faɗa da yayi wanda ma a dama ba haka ba ne tsakankanin su, sai ya janyo ta jikinsa ya rungume ta a jikinsa. Tabbas ita wata sashi ce a rayuwarsa da ba zai iya ɓoye mata komai na rayuwarsa ba, kamar yadda tun fari suka gina rayuwarsu ta hanyar faɗa wa junansu sirrikansu. Bata ɓoye masa komai ba, kamar yadda shi ma baya ɓoye mata. Ko a yanzu da yake ta ƙoƙarin barin abun a cikin zuciyar shi kaɗai, yana ta shan fama ne da ɗawainiya da zuciyarsa, don ma bai saba ba sam, bai saba barin abu a cikin cikinsa ba. Baya da katanga tsakankaninsa da matarsa, komai sharing suke tare. Numfashi ya ja kana a hankali soma magana. Akwai wani abun da ke damuna, amma san ma ban so na fitar, ba na so na yi jarumtan iya barinsa kuma a raina, don faɗarsa san ma ba shi da amfani. Wani numfashi ya kuma saukewa kana a hankali ci gaba da magana. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da abun da nake ta ɓoye shi a cikin zuciyata ne kaɗai, wanda na gaza iya dan nesanta shi da saboda ban saba da irinsa ba. Ya bani wuya sosai a zuciyata. Ki yi haƙuri yanzu da zaki ji shi akan laɓɓana. Tabbas da gaske ba zan iya ɓoye miki sirrina ba. Ƙoƙarin yin hakan da na yi kuwa don ci gaba da ganin kwanciyar hankalinki ya bani wuya sosai a cikin zuciyata. Na yi ta ƙoƙarin danne shi cikin zuciyata, hakan ya gagara. Gashi bugun farko kin gano da akwai abin da ke damina. Hannunta ta damƙe cikin nasa, kana ya ja numfashi ya sauke, sannan ya ci gaba da faɗin. Wata rana da kamfani na ya tura kayan buƙata zuwa wata makarantar yara, kamar yadda kika sani aka saba kuma, lokacin da motar kamfani ya isa aka shaida min da isarsa, sai na tashi da kaina na je makarantar domin ganewa idanuwa na kalar farin cikin nan da yara za su yi kan kaya da aka kai musu, wanda yawancin kayayyakin wasa ne irin na yara, sai sabbin kujeru don nima na ji daɗi. Duk da kuwa makarantar ba na gwamnati ba ne, makaranta ne ma irin na 'ya'yan masu kuɗi. Lokacin da na shiga makarantar na yi arba da wasu yara ƙanana guda biyu suna ta wasanni da kayayyakin wasa da aka kai musu. Duk da yara da yawa a gurin, amma na fi ganin farin cikin waɗannan yara guda biyun sosai. Cikin matuƙar farin ciki da kuma jin daɗi suke ta wasa da kayan da motar kamfani na ta sauke. Na ji daɗi matuƙa ganin farin ciki a fuskar da zukatan ɗaliban, amma sai dai hankalina ya fi karkata kan farin ciki da ke bayyana ga waɗannan yara guda biyu. Kasancewar lokacin tashi yayi, nan ɗalibai suka fara watsewa, wasu direbobinsu suka zo suka kwashe su, wasu kuma motar makaranta ta kai su. Haka yara suka yi ta watsewa. Ina nan a cikin makaranta muna magana da shugaban makaranta. Bayan mun gama magana na fito, lokacin tuni students sun watse. A bakin gate na tadda waɗannan yara guda biyun da lokacin da na shigo makaranta suna ta fara ganin su da ɗimbin farin ciki kan fuskokinsu, tare da mai gadin makaranta suna zaune a bakin gate. Ko da na iso gurin su, kansu na shafa tare da duban mai gadin na ce, yaya ma ba a zo aka ɗauke su ba, ko kuma ma motar makaranta za su bi, kuma na ga ɗalibai ma duk sun watse. Mai gadin ya ce, a ba motar makaranta za su bi ba, direban su ne ma zai zo ya ɗauke su, komai aka yi ma yanzu dai yana kan hanya. Yau an ɗan makara ne wajen zuwa ɗaukar tasu. Kansu na daɗa shafawa sai na yi waje cike da jin sha'awar yaran. Ina fita kuwa sai suka biyo ni a baya, sai da na tsaya na riƙo hannuwansu ina tambayar su ya sunansu, kai ya sunanka? Na fara tambayar namijin sai ya ce min sunansa Nasim, ita kuma macen ta ce min sunanta Nasma. Na fahimci wayo sosai tattare da yaran duk da kuma ƙarancin shekarunsu, don ba za su wuce shekara 3 zuwa 3 da ɗan kaɗan ba. Bayan na yi musu tambayar sai su ma suka maida min tambayar, to kai ma ya sunanka? Wayan yaran ya burge ni sosai jin yadda wasu ma suka iya maida min tambayar tawa. Sai na ce musu suna na Daɗi. Kin san wani irin yanayi na gani a tare da su lokacin da na ce musu suna na Daɗi? Don sa kai don tsakaita maganar yayi tare da dan tsakaita maganar yayi tare da daɗa matse hannuwanta cikin nasa, kana ya ci gaba da faɗin. Ihun murna suka saki haɗe da tsalle suka rungume ni suna faɗin, la kai daɗi ne irin daɗin su Aiman, Aiman ɗin class ɗin mu, to kai daɗin su waye ne? Maganar yaran ya sa ni shiga wani yanayi, sai dai farin cikin da nake hangowa tare da su da kuma fahimtar da na kalmar sunan daɗi da na furta musu ya zo musu a sabon abu ko makamancin haka. Sai na ce musu daɗin ku. Kin san me yaran nan suka yi? Nan ma hannunta ya kuma damƙewa cikin nashi kana ci gaba da faɗin.
Daɗa runguma na suka yi suna ta tsallen murna da nana ta kalmar sunan Daddy. Wani irin abu na ji a cikin jikina da zuciyata. A duk sanda suka furta kalmar Daddy a gare ni, sai na ji wani farin ciki da jin daɗi mara misaltuwa a gare ni. Cikin ƙanƙanin lokaci na ji yaran sun shiga cikin zuciyata. Har nake jin tamkar 'ya'yan da na haifa ne a gabana suke kirana da wannan suna. Abin da na daɗa lura da yaran a lokacin sosai nake hango jin daɗi irin na samun sabon abu a tare da mutum. Sosai suke ce min, "Daddy, kai ma zaka na ba mu cakulet irin wanda ma Daddyn Aiman yake bashi?" Na ce musu kware kuwa. To lokacin akwai ragowar cakulet a mota wanda ma nake bai wa yara a gidan marayu idan na je. Sai na riko hannuwansu na ce to mu je na ba su cakulet ɗin yana mota ma kuwa. Lokacin da muka nufi gun mota, a daidai lokacin wata yarinya ta iso gurin a cikin mota, sai kuma ya shiru ba tare da ya ci gaba da maganar ba. Ita ko zamanta ta gyara sosai, wannan karon ita ta maida tafin hannuwansa cikin nata, ta sa ta yatse su ta sarƙafe su guda. Kana ta sanya idanuwanta cikin nashi cikin daɗa ƙarfafa shi da bashi ƙwarin gwiwa game da fidda damuwar da take ganin tamkar ta yaye masa. Ta gyaɗa masa kai cike da bashi ƙwarin gwiwa, ya ci gaba da fidda damuwar da take yi masa kallon cuta ce barinsa a cikin ransa. A hankali ko ya ci gaba da maganar yayin da ya daɗa sarƙafe hannuwansu nasu sosai, ya ce, "Ƙawa, kin san me na ji? Wani abun mamaki na ji wanda ma ban san menene shi ba. Bayan da yarinyar ta ɗauke su ta tafi da su, sai na tsinci kaina cikin wani irin yanayi mai kama da damuwa, mai kama da son in sake ganin su, amma na fi alakanta san inda na sake ganin yaran ne kawai. Bayan kwana 2 sai na ji tunanin nawa yana ta rikida. Madadin tunanin yaran su su biyu sai ya dawo uku. Zuwa lokacin na gama fahimtar har ma da ita yarinyar nake son sake gani. Na yi mamakin kaina matuƙa. Wata rana da na fita muka kuma haɗuwa da su akan hanyata ta zuwa mitin. A tunanina ganin da na yi musu wannan rana shikenan zuciyata za ta huta da tunanin abin da bai shafe ta ba. Amma ina, bayan rabuwar mu da su sai na ji tamkar ma ƙara min ake. Bayan wasu kwana 2 sai na sa aka yi min bincike a kansu, wato da ita da yaran da ke yi musu kallon ƙannenta nake yi musu. Na yi mamaki matuƙa lokacin da labarin su ya iso min, da jin waɗannan yara nata nema ita ta haife su. Mamaki na shine ganinta ƙarama sosai. Na samu cikakken labarinsu da dukkanin bayanan tarihin rayuwarsu." Shiru ya yi tare da jan numfashi ya sauke, sannan ya ce, "Labarinsu mai cike da ban tausayi, na girgiza matuƙa da jin labarinsu. Sai dai a yanzu su ba abin tausayi ba ne, don Ubangiji ya riga da ya zartar da ikonsa a gare su." A hankali ya shiga bata labarinsu kamar yadda aka kawo mishi cikakken tarihinsu, bai ɓoye ko da rage mata komai ba kamar yadda bai yi da farko ba. Bayan gama shaida masa abin da aka sanar masa a kansu sai ya ci gaba da faɗin, "Kin san wace wannan yarinyar?" Kai ta girgiza jiki a sanye yayin da idanuwanta suka cika da ƙwalla tab suna shirin zubowa. Ta ji bala'in tausayinsu da jin labarinsu, jikinta ya yi matuƙar sanyi. Ya ce, "Ita ce mai kamfanin Hamnas." Ido ta waro ta ce, "Mai kamfanin Hamnas? Mai kamfanin Hamnas Nigeria Limited?" Ƙwarai kuwa ita ce. Kai ta jinjina tare da faɗin, "Allah mai iko, wannan shine sakayyar mafificin rahama da ya mata sakamakon cin jarabawar da ya ɗaura mata. Tabbas labarin rayuwarta abin tausayi ne a da, a yanzu kam Allah ya yi mata sauyi da mafificin rahamarsa." Sai gata tana hawaye cikin matsananciyar tausayin labarin rayuwar Hamda da ta ji, har da jan shashshekanta. Ta kai hannuwanta ta share hawayenta tare da faɗin, "Allah ka yi mana mai kyau, ka sa mu dace duniya da kiyama." Ya ce amin. Sai saki hannuwanta ya koma ya kwamta tare da lumshe idanuwansa. Sai gashi tana hawaye cikin matsananciyar tausayin labarin rayuwar Hamda da ta ji, har da jan shashsheka. Ta kai hannuwanta ta share hawayenta tare da faɗin, "Allah ka yi mana mai kyau, ka sa mu dace duniya da kiyama." Ya ce amin. Sai ya saki hannuwanta ya koma ya kwanta tare da lumshe idanuwansa. A sannu ta gyara ita ma sai ta kwanta gefensa tare da yin filo da damtsin hannunsa. A hankali ta kai hannuwanta kan fuskarsa. A sannu ta shiga shafa gefen fuskarsa, inda ƙayataccen saje ke kwance a guri lub-lub gwanin ban sha'awa. Dubansa ta yi da kyau cikin kulawa, a hankali ta ce, "Aboki?" Idanuwansa da suke lumshe ɗan buɗe su a kanta, sannan ya amsa da na'am.
Inda ya amsa can cikin ƙasan makoshinsa, labbansa ne kawai suka motsa, ta nan ta fahimci ya amsa kiran nata. Idanuwanta cikin nashi, sannan ta ce, "Aboki, bayan sanin labarinta kuma sai me? Baka ƙarasa bani labarin ba." Idanuwansa ya lumshe cikin son kawar da zancen ya ce, "Wani labarin kuma? Ai na gama baki labarin." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Baka ƙarasa ba, da saura, dan a cikin dukkanin labarinka da ka bani baka bani asalin gundarin labarin ba, kawai dai ka ce min kana jin wani abu a kanta, menene shi?" "Ba komai ba," ya faɗa taƙaice yana gyara kwanciyarsa tare da juyawa ya fuskanci jikin garo yana faɗin, "Zan yi bacci, ki taimaka min ki sa yayi daɗi." Hannunta ta cusa ƙarƙashin gashin kansa ta bayan ƙeyarsa. Yana jin haka da sauri ya juyo don ya san jan masa suma za ta yi da ƙarfi, ba wai ta yi masa yadda ma zai yi baccin ba ne. Dariya ta yi tana faɗin, "Ai da baka juyo ba aboki, yau aski ma zan maka." Ido ya ɗan waro ya ce, "Aski da hannu?" Far ta yi da idanuwa ta ce, "Zan nemo abun yin askin, ai taɓawa nake na ji ta ina ma zan fara askin." Ya ce, "Faɗi gaskiya dai, yar guntun muguntar ce ta motsa yau ko?" Dariya ta kuma, inda shi kuma ya murmusa yana ƙoƙarin mai da idanuwansa ya lumshe. Ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Me za ka ɓoye min? Eh, sai fa ka ƙarasa bani labarin nan dan ma baka gama bani ba." Shiru yayi bai ce komai ba. Murmushi ta yi tare da faɗin, "To ni ba zan ƙarasa baka labarin. To ni ba zan ƙarasa baka labarin. Tunda da yau ka aro hijabi ka saka ta tsakaninmu, zan yaye ta yanzu nan dan babu ita tsakaninmu har gaba da abadan." Dan numfashi ta ja tare da ci gaba da faɗin, "Tunda aka sanya ido a kanta, Ubangiji ya yi ikonsa ya datsa maka santa. A lokacin da baka taɓa tsammanin akwai ranar da hakan za ta kasance da kai ba, dan kai a tunaninka ni kaɗai ce Ubangiji ya dasa maka sona cikin zuciyarka, babu wata macen da za ta soka, macen da za ta kuma samun gurbi a cikin zuciyarka. Ka mance da cewa Allah shine sarkin mulki mai yin yadda ya so da bayinsa? Na san ka da son yara, amma san da kake yi wa waɗannan yaran nan na daban ne. Kana yi musu irin san da uba yake yi wa ‘'ya'yansa, haka ne ko?" Ta yi gyaran magana tana dubansa da murmushi sosai kan fuskarta. Numfashi sauƙi kana janyo ta jikinsa sannan ya ce, "Haka ne," ya faɗa don babu ɓoye-ɓoye ko ƙarya tsakankaninsu. Ko yanzu ma da ya yi ƙoƙarin yin hakan saboda wani dalili ya sha wuya sosai da fama da abin da cikin zuciyarsa. Wani yalwataccen murmushi ne ya bayyana akan fuskarta, kana ta ce, "Kana son ta?" Kai ya gyaɗa alamar eh, sannan ya ce, "Amma a bar magana domin dai bana jin zan iya haɗa ki da wata." Gemunsa ta ja sai kuma ta ɓata fuska sannan ta ce, "Haka Allah ya ce, bana son ka canza daga halin da na san ka, baya yi maka kyau. Dama kan haka kake matsa ma zuciyarka, kake aje damuwar da baka saba aje ba, shine ma har ma kake son ma ka koyi ƙarya ko? Kana son ta. Tun daga farkon labarinta na ji ni ma ina son ta, ina son ƴaƴanta, ita ta musamman ce, yarinya ƴar ƙarama mai halin nan mai halin manya, ba kasafai ake samun irinsu a duniya ba, ni ma ina son ta. Zan ko ci gaba da san duk wani abun da kake so har idan ma bai saba ma shari'a ba, har ƙarshen rayuwata zan ci gaba da san shi. Miƙewa zaune yayi ya lanƙwashe kafafuwansa kana ya dube ta da ɗimbin farin ciki da jin daɗin kasancewar ta cikin rayuwarsa ya ce, "Haƙiƙa babu wanda ya kai ni dace da samun mace ta gari. Da a ce kowane miji irin ki ya samu, da a ce kowane miji irin ke samu a matsayin matar shi da damuwa ko tashin hankali ba zai gan shi a cikin rayuwarsa ba. Haka har ƙarshen rayuwarsa insha Allah. Allah ya yi miki albarka matar aljanna. Faranta min da kike Allah ke ma ya faranta miki har ƙarshen rayuwarki ‘yar duma-duma ta. Amin, amin, amin." Ta faɗa tana jan ɗan gemunsa irin na gayun nan. Sai kuma da sauri ta saki gemun ta ce, Ka faɗa mata kana son ta kuwa?" Kai ya girgiza ya ce, "Ban faɗa mata ba." Ta ce, "To me yasa?" Ya ce, "Saboda ba za ta amince ba." "Kamar ya za ka ce ba za ta amince ba? Baka tinkare ta da batun ba, ka ba ta laifi kuma?" Ta yi magana tana riƙe haɓa. Kuma tun da ya ja kana ya ce, "To tana da masifa, tsiwa tsiwa ce da ita sosai." Dariya ta yi sosai tare da tafa hannuwa ta ce, "Masifa haɗe da tsiwa kuma? A'a, kada ka yi wa ƙanwa tafi fin tsayi fa." Shi ko murmushi yana faɗin, "Allah idan ta fara tsiwa sai kin sha mamaki." Dariya ta kuma ta ce, "Za ta amince, kai dai kawai je ka latsa ta kuma ma ka gani insha Allahu za ta amince."
Wata mace ce ma za ta ƙi tayinka duk haɗuwarta ko dukiyarta ko kuma wani abunta. Ai mijin nawa da farin jininsa aka halitto shi, shi yasa ma har gida ma ake kawo masa hari. Wannan bazawarar ta kama jiya ma ta zo. Dariya dukkaninsu suka fashe da shi. Zillo ta yi ta gefe ganin ya miƙo hannuwa yana ƙoƙarin riƙo ta. Ta san sare baya so ta dinka yi masa magana ire-iren waɗannan. Matan da suke kawo masa harin nan baya buƙata ya ji irin wannan magana a fatan bakinta. Janyo ta yi jikinsa ya rungumo ta yana faɗin, zaki bayani a yarinya. Dariya take tana faɗin, tana daɗa ƙara shiga cikin jikinsa. Kisan ya shiga yi aika mata yana faɗin, haƙiƙa na yi dace da mace ta gari, ‘'yar uwa ta jini, ƙawa, abokiya, abokiyar shawara. Tabbas duk wanda ya sami mata kamar ki ya gama more rayuwarsa har gaba da abadan. Ke matar aljanna ce, insha Allahu da yardar Allah za mu shiga aljanna ni da ke da ƙafafuwanmu. Baki ta turo gaba ta ce, to Hamdan fa? Ya ce, to har da ita. Murmushi ta yi tare da ɗan rungumo shi ta ce, insha Allahu kuwa Allah ya tabbatar mana. Ya amsa da amin. Nan suka shiga nuna wa junansu tsantsar ƙauna da soyayya, inda ma zancen ya sauya suka lula duniyar ma'aurata. A madadin kamar yadda na ce muku zan lalubo wanda zan su zaukar ma wannan labarin nawa, littafin Hamda, littafi na 52, to insha Allahu sun samu. A cikin labarin mu akwai wasu bayan Allah da suke rayuwar aure su uku ko su huɗu a ƙarƙashin inuwar miji guda. Ko da ba sa gari ɗaya ko suna gari ɗaya, za ka kalli tamkar ƙawaye, tamkar ƴan uwa. Wasu ma na san su amma ba zan iya kama sunan su ba. Idan ba an faɗa ma kishiyoyi ba ne mijinsu ɗaya, ba ka iya tantance cewar mijinsu ɗaya. Saboda haka gurgudun ƙoƙarin ku na danna zuciyarku kuke nuna kishin ku, kamar yadda koyarwar manzon Allah ya kasance, wato ba a ta nan ake nuna kishi ba, wato kishi na faɗa da juna, kishi na jahilci, kishi na zaluntan ƴan uwa ko ƴaƴan ƴar uwanki ko da dai sauransu. Sai kishin ya kasance sirri ne, ya zan yi in faranta ma mijina, tsakanin ku tamkar ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. To madadin wannan ƙoƙari da kuka yi, ni kuma nawa gudumawar a nan shine na ƙarfafa muku gwiwa, sai in ce na sadaukar da labarin nan iyaku kaɗai waɗanda kuke irin wannan rayuwa, wato sadaukarwansa kuma barka da sallah ka cokam, saboda girman matsayin ƙoƙarinku na ce na baku goron sallan wannan labarin. Fatan zan ga takwaice mai kyau, wato na biyayya, a ƙara dan a ƙara ƙarfafa, a ƙara ƙaimi wurin wanda ake a da, a ci gaba da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi. Mu ma sai mu ce Allah Ubangiji ya saba cikin addu'ar su ɗin, Allah ya kai mu aljanna baki ɗaya da mu da ku, kuma ya sada mu da rahamarsa. To mun gode ko sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su ci gaba da gudana.